Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na tattaunawa wanda muke gayyato muku masana da shugabanni a bangarori daban-daban domin tattaunawa akan inda ƙasa ta dosa. A cikin filin a yau za mu yi waiwaye akan shekarar 2023, mu duba wasu muhimman batutuwa da al'amura da suka faru, mu tattauna kansu, mu gano ci gaba aka samu ko koma baya aka samu, koko dai ana nan inda ake. A cikin filin yau ina tare da shugaban ƙungiyar masu gwanjon kadarori na Najeriya baki ɗaya, Alhaji Musa Kurra Abubakar. Alhaji Musa, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
To, da shine za mu duba waɗannan batutuwa, kuma ba tare ɓata lokaci ba, kai tsaye za mu je mu ɗauko wasu daga cikin abubuwan da suka faru a cikin shekarar 2023 mu tattauna kansu, kana ko mu leƙa hukumar kwastam ta ƙasa, wato hukumar shige da fice, mu ga irin yanayin yadda ake tafiyar sabon shugabanci na hukumar ƙarƙashin jagorancin sabon Controller General. A can baya dai shi Musa Kurra Abubakar ya sha gwagwarmaya akan yadda tsohon shugaban hukumar kwastam ke jagorancin wato wannan hukuma na aikata abubuwa da ba su dace ba. To, yanzu ma za mu ƙara leƙa mu ga hukuma an samu sauyi ko ana nan jiya a yau, in ji Hausawa. Alhaji Musa Kura Abubakar, kai tsaye za mu shiga cikin batutuwan da muka riga muka shata wanda za mu tattauna a kansu. Ka ga yadda shugaba Buhari mai ɗimbin magoya baya da masoya ya shafe kusan shekaru 8 a kan karagar mulki yana mulkin ƙasar nan, da dukkanin abubuwan da suka faru, idan ka duba za ka iya cewa shugaba Buhari ya yi abin a yaba mashi a tsawon shekaru 8 da ya kwashe yana mulki, ko dai kamar yadda mafi jama'a ke korafi cewa ya damarmarar da abubuwa ƙasar nan, abubuwa sun lalace ƙarƙashin jagorancin shi?
To, alhamdulillah, ina wa masu kallon wannan fili maraba da zuwa. Kuma inda muka fara lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya.
To, amin.
A bisa batun da ka ɗauko ko ka taɓa na batun shugabancin shi mai girma shugaba Muhammadu Buhari. Ai in dai za mu yi tunani kuma za a yi sharhi a kan shugabancinsa. Ta yanzu a ƙasar nan ba wani wanda ya kamata ko cikakken maƙiyinsa ka tambaya zai gaya maka akwai canji ko babu a wayannan shekaru 8 da shi ya yi akan mulki, ko ba gaskiya ba ne? Ya abubuwa suka kasance daga lokacin da ya sauka zuwa yanzu? Wannan ansa duk mutumin da yake a ƙasar nan yana da wannan ansan kuma ya san wannan ansan. Dama duk lokacin da baka yi sharan masallaci ba, ai ka yi na kasuwa.
Kamar me kake nihi da wannan karin magana?
Yawwa. To da nawa nawa abubuwa suke, ko cefane da in ka je yi a gidanka nawa kake kashewa? Ai sai kai wannan a ka yi ka ɗaura wannan akan sikeli, ka duba ka gani rayuwar daga lokacin da shi shugaban Muhammadu Buhari ya hau karagar mulki da zuwa lokacin da ya sauka zuwa yanzu, rayuwar ta canja ta kowane fanni ko bata canja ba?
To amma idan muka ɗauki shugabancin da yi, mafi yawanci abin da 'yan ƙasa suke sa kai shine abin da ya shafi tattalin arziki, abin da ya shafi ilimi, abin da ya shafi tsaro, sai abin da ya shafi cin hanci da rashawa. Kullum muna magana da jama'a a kafafen sadarwa daban-daban. Ko yau waɗannan mutane da dama sun bugu. Mu ɗauki waɗannan abubuwa kamar guda huɗu mu tattauna ɗaya bayan ɗaya. Idan aka sha ɓangaren tattalin arziki, a shekaru 8 da shugaba Buhari ya kwashe yana mulki, wani irin ci gaba aka samu ko kuma koma baya da kamar yadda wasu ke zargin cewa babu wani ci gaban da aka samu?
To, Ya ta kamata ko da yaushe in za ka yi magana, don Allah ka dinga yin magana da mai hankali, da wanda ya san abin da yake yi. Ka gane, ba kawai ka dinga yin magana.
Amma mu muna jiwa ra'ayoyin jama'a, shi yasa idan muka gayyato.
Ku kullum, yau da kullum, ku sana'a ku ne wannan, aikin ku kenan, abin da kuka sani kenan, shi kuka koya kuma shi kuke yi. Amma abin da nake nufi shine, duk mutumin da yake ƙasan nan daga 2015 zuwa 2022 ne ko 2023 ne aka zaɓe?
2023.
Zuwa 2023, daga 2023 zuwa yau ko inda a ƙasan nan kake, zaunannen ƙasan nan ne kai, kuma kana cefane ko kana hurɗoɗi na yau da kullum, ko ka fita ka ɗauko wani abu ka kawo, ko ka ɗauki wani abu ka fita da shi ka dawo, ka san yadda abubuwan suke daga lokacin da shi shugaba Buhari ya karɓi karagar mulki zuwa lokacin da ya miƙa. Ni ba zan ce ga yadda abin yake ba, amma in dai kana ƙasar nan, kowaye kai, ka san yadda abin yake.
Amma ai muna son mu ji Kana bibiya kuma kai kana cikin ƙasar nan.
Abubuwa sun canja. Haka.
Kuma kana da experience wanda za a ce gogewa ta wayewa ta ƙasashe da dama.
Eh, haka. Haka.
Ta fannin tattalin arzikin, kana ganin 'yan Najeriya sun samu sawaba, an ji sauƙin rayuwa, ko dai kamar yadda mutane mu waɗanda muke ji suna ta kokawa cewa an faɗa kuncin rayuwa ne a zamanin mulkin shi?
To yanzu tambaya ne kamun, kuma tambayan tana da muhimmanci, amma kuma ni ma zan yi amfani da wannan tambayan in tambaye ka, ko in baka dama in ce duk wani wanda kai hira da shi ya koka maka akan zamanin Buhari, ka koma ka same shi yanzu ka ji wani lafazi ne zai fito daga bakinsa. Abubuwa sun canja ko wasu canja ba? Duk da a koda yaushe shi na bayan fage gwanin kokuwa ne, ko ba gaskiya ba ne? Amma ita mulki da kake ganinta, musamman mulki irin na ƙasan nan da yake murɗaɗɗen ƙasa, duk inda kake neman murɗaɗɗen ƙasa, in ka samu ƙasan nan ka gama ka samu murɗaɗɗen ƙasa ta kowane fanni ka ɓullo. Na fata ka gane. Saboda haka duk mutumin da ya ce wai mulki zai nema a ƙasar nan, to na farko ni a guna abin tausayi ne. Na biyu, saboda duk abin da za ka yi ba za ka yi gwaninta ba, kowa ya kai.
Kana nufin shugaba Buhari a ɓangaren tattalin arziki ya taka rawa a gani?
Ni a guna.
Amma mutane ba su gani.
Ni a guna shugaba Buhari, in ba yabo ba fallasa, ya iya bakin ƙoƙarinsa, ya taɓuka abin da zai iya taɓukawa, kuma yanzu ne a jama'a suke gani, saboda akwai abubuwan da ya jajirce, ka gane ko, da ya jajirce ya ƙi yadda a yi saboda mutane su samu sauƙi.
Waɗanda suke karya dokar ƙasa ne da cin amanar ƙasa.
Ko ana iya ba ɗau dokar ƙasar nan komai ba, kowa abin da ya ga dama yake yi. Kuma shi mulki, ba ka sanin mulki sai ka zauna akan wannan kujerar.
Amma mu koma kan abin da ya kusan shi ne ya fi kuwa akan shi zai yi, shine maganar cin hanci da rashawa. A zamanin mulkin shi kake ganin an yaƙi cin hanci da rashawa, ya kuma aka tafiyar da shi, kuma an samu nasara wajen yaƙi da shi, koko dai ana kitso ana komawa baya?
Fi sabilillahi, kamar yadda na faɗa cewa ita shi kafin ya karɓi mulki, shugaba Buhari ya ɗauka ƙasar, ni fa a ganina, ya ɗauka ƙasar ce da ya yi mulkinta a shekaru can baya da suka wuce, ya ɗauka ƙasar ita ce still ba ta canja ba. Kuma yana ganin in ya shiga zai iya daidaita abubuwa kamar yadda suka yi ƙoƙarin yi a lokacinsu na baya, lokacin suna mulkin soja. To amma ina jin sai da ya shiga sai ga duk abubuwan ba haka ba ne, lissafin da ya canja. Ka gane ko? Saboda me? Saboda akwai abubuwa da yawa da ni nake ga bai la'akari da shi ba. Na Ɗaya daga cikinsu shine akwai bambanci tsakanin mulkin soja da mulkin farar hula. Mulkin soja da decree ake aiki. Mulkin farar hula da constitution ake aiki. Ko kana shugaban ƙasa, akwai guraren da ba ka isa ka ƙetara ba. Akwai an ja jan layi a gurin, ba ka isa ka tsallaka ba. Shari'a tana iya taka maka birki, sannan 'yan majalisa suna iya taka maka birki. Da amma mulkin soja ba haka ba ne. Mulkin soja kama karya ne. In ka duk wanda ya abun nan, duk za ku tashi ne kawai ku yi meeting tsakaninku sojoji, kawai ku aiwatar da abu, kuma babu wanda ya ce da ku ƙala. Decree ne. Ka gane? To amma yanzu mulki na dimokuraɗiyya, kuma muddin aka ce da kai mulki na dimokuraɗiyya ne, to akwai ƙa'idoji. Kuma ko shugaba ne kai, sai ka bi wannan ƙa'idojin. Ba kai saka tashi kawai ka yi miƙa ka ce na yanke hukunci kaza na. Akwai abubuwan da suna iya yiwuwa haka, akwai wanda ba su yiwuwa. Shine gaskiyar magana.
To amma a zamanin mulkin shin shi cin hanci da rashawa kana ganin ya samu nasara irin yadda ake tunani, ko dai kamar yadda mutane ke cewa a wannan lokacin ne aka tafka ma cin hanci da rashawa da ba a taɓa gani ba a Najeriya?
Eh, ga mutumin da bai san me ake ciki ba, ko kuma bayi da iya nashi lissafin da iya nashi tunanin.
lissafin
Domin ba ko kamar yadda ba kowa ba ne za ka tsaya kana magana da shi akan tattalin arzikin ƙasa ko kuma waɗansu abubuwa da suka shafi ƙasa. Saboda bayi da fahimtar da zai gane abin da ake nufi. So in ka ce za ka yi magana da irin wannan, ɓata lokacin ka za ka yi, domin ba zai fahimci ma abin da kake nufi ba. Maganar da kai kake yi, fahimtanka da nashi ba ɗaya ba ne. Duk maganar da za ka gaya mishi, shi ba zai fahimci abin da kake nufi ba. Kuma kai da zai gaya maka ba za ka fahimci abin da yake, saboda buɗewar ƙwaƙwalwarka da nashi ba ɗaya ba ne. Ka gane? Amma kamar yadda na gaya maka, shi shugaba Buhari yanda ya ɗauki abun, sai da ya shiga sai ya ga abun ba haka ba ne. Sai ga abun ashe ba irin mulkin soja ba ne. Wannan mulki ne na siyasa. Kana tuka ne waɗansu suna warwarewa. Kana tuka waɗansu suna warwarewa. To amma yanzu kamar ni ba ni ne zan yi sharhi akan mulkin shugaba Buhari ba. Duk jama'an ƙasar nan kowa yana da ikon ya faɗi abin da jiya da yau, gwanda ne jiya da yau ne ko kuma me ake ciki. Shine magana. Amma dai ni a guna, a maganar cin hanci da rashawa a nan ƙasan, to sai dai mu koma ga Allah, mu ta roƙon Allah ya nema mana mafita.
Amma kana ganin ya yi ma ƙasar katutu ta yadda ma idan mutum ya ce zai yaƙe shi ba zai
To ta ina za ka fara? Ta ina za ka fara?
Idan za ka yaƙe shi ka
In dai ka ce ka zo ka yaƙi cin hanci da rashawa a ƙasar nan, ta ina za ka fara?
To ina ganin bari mu shiga cikin
Daga gidanka? Sai ka fara daga gidanka ma tukun. Ta ina za ka fara? Duk abin da ka sani a ƙasar nan ya rikice. Duk fannin da ka sani a ƙasar nan ya rikice. In dai za mu ga kanmu gaskiya. Saboda haka duk mutumin da ka ga
Ai shi ne mutane ke da tunanin cewa tun daga lokacin shugaba Buhari da ya zo tsarin ya kwankwance ya rikice ta yadda
In dai za a masa adalci, ba lokacinsa ba ne tsari ya kwankwance. Tun kafin ya zo tsari ya riga ya ɗauko. Ya ma taɓa tun kafin ya mafarkin zuwa ma tsari ya riga ya fita daga layi.
To a taƙaice kai a naka yadda kake gogayya, kake shiga ka fita, menene ka gano shi haddasa rikicewar al'amura a ƙasar nan?
Rashin adalci da son zuciya da kuma yawanci su shugabanni in sun zo, sun zo da wani zimmi dama. Ba sun zo ba ne su wa jama'a aiki. Kowa ya zo ya san abin da ya kawo shi. To ya za a yi abubuwa su gyaru?
Abin da aka alkawali kan shi an zo kan shi, kana ganin in an zo ba shi ake yi ba?
Ka san wannan, na san wannan.
Kai ka san wannan, ni na san, dukan mu 'yan Najeriya ne, kuma a nan ƙasan aka haife mu, a nan ƙasan muka tashi. Amma daga ni lokacin da na taso, na yi wayo, har zuwa yanzu da Allah ya kawo mu wannan zamani, kusan in ka duba za ka ga kusan kullum gwanda jiya da yau. Tun abun ana yin shi kamar wasa har ya zo ya taɓarɓare gaba ɗaya. Yanzu ma cin hanci ma da rashawa ba wani ɓuya ai, a buɗe ake yi. Ba wani ɓuya.
An sa shi ya zama ga fili.
Ya zama a turance part of the system.
Yana cikin tsari kawai wanda sai an tafi da shi.
Yana cikin tsari, in ba ka tafi da shi ba ma abun ba zai yiwu ba. Kuma duk inda ka shiga a nan ƙasar haka abun yake. Ka gane abin da nake nufi? Duk inda ka shiga a nan ƙasan kusan haka abun yake.
Bari mu shiga ita kanta demokuraɗiyya. Kwanakin ba akwai zama da aka yi na musamman kan tsarin demokuraɗiyya da Najeriya ke tafiya da shi. A lokacin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya halarci taron, irin su Sule Lamido, tsohon gwamnan jihar Jigawa, sun halarci taron. Sule Lamido ya ce kusan yanzu babu yadda tsakanin shugabanni da 'yan ƙasa. 'Yan ƙasa suna jin haushin shugabanni, shugabanni kuma ba su yi ma 'yan ƙasa adalci. Shi kuma tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya bayyana cewa duka demokuraɗiyya ba za ta iya fidda ƙasashenmu na nahiyar Afirka ba daga halin da ake ciki. Ya ce a nemo wata hanyar yin shugabanci. Kana ganin demokuraɗiyya ta yi daidai da Najeriya, ko dai kamar yadda ya bayyana cewar demokuraɗiyya kwata-kwata sai dai a nemo wani tsarin da za a ɗora kan shugabancin ƙasashenmu na Afirka?
Yanzu maganar Sule Lamido zan ansa da farko ko kuma na Obasanjo ko kuma duka?
To, ka kalli bayanin duka sai ka ɗauka ɗaya bayan ɗaya.
To, dukansu su biyun nan ba wanda ba za ka ce da shi shugaba ba ne ko kuma ta bakin Turawa ba elite ba ne, da shi Sule Lamiɗon da su Obasanjo. Ba wani a cikinsu wanda bai mulki ba, kuma ba wanda ba mu ga takun rawan shi ba
a demokuraɗiyya.
A demokradiyya ɗin. Kuma duk abin da ka ji wani daga cikinsu ya faɗa, to ka yarda. Domin me? Domin masu magana sun ce wai idan ka ga kurma na gudu, to ka fi shi gudu, tun da shi gani ya ba ji ya ba. Ka gane ko? Su sun zauna akan wannan kujerar kuma sun ga abubuwan da yadda abubuwan suke, da ni da kai yanzu ba mu zauna akan gwanda ni ma watakila. Gwanda ni watakila ina zaune akan ina a yanzu haka ina zaune akan wata kujera da nake sarrafa jama'a.
Ka taɓa jarabawa.
Kuma ka san wannan. Kuma ni ina iya ba da labari akan ko yaƙini akan shugabanci. Saboda kowane iri ne inda aka ce maka abu ne na jama'a a nan ƙasan, da jama'a za ka yi hurɗa, to za ka san abin da ake faɗa. Saboda haka yanzu wani da zai zo da bai taɓa sanin menene shugabanci ba, ya zo ya ce za mu yi magana ni da shi. Akwai abubuwa da yawa da na sani wanda shi bai sani ba.
Amma yanzu idan za ka yi wa jama'a bayani ko ƙarin haske a ji ta bakinka, wa'annan mutanen sun nuna duka demokuraɗiyya tana da gagarumar matsala. Amma dai a gefe ɗaya shi Sule Lamido na gwada cewa matsalar shugabancin ta mutanen ce, ba in tsarin demokuraɗiyyar ne yana da kyau. Kana goyon bayan ƙasashenmu na Afirka su ci gaba tafiya da tsarin demokuraɗiyya, ko dai su nemo wani tsarin da za a shugabance su? Saboda a tsarin demokuraɗiyya an kwashe shekaru mutane suna ganin babu roman demokuraɗiyya kuma ba a samu ci gaban al'umma ba kamar yadda ake ta zuzutawa.
To ai to ni abin da ban gane ba, in ka ce ba za ka yi dimokuraɗiyya ba, me za ka koma, gargajiya ko al'ada?
Ko mulkin soja.
Ko mulkin soja? A'a.
Amma kamar shi Obasanjo da ya ce haka, kana ganin ko yana da wani tsari ne da ya hango zai iya
Kamar yadda A to, shi ya kamata a tambaya ko yana da wata tsari.
Amma a wancan lokacin kamar shi kakakin shugaban kasa Femi a Ajuri Ngelale sun mai da martani cewa kusan shi sai da ya shafa shekaru 8 akan karagar mulki, sannan kuma har ma nemi ƙari bayan shekaru 8 a tsarin demokuraɗiyya.
To ya zuma ce.
Bayan sai da ya gama sannan ke ganin tsarin bai da kyau. Kana ganin ya faɗi gaskiya a ɗauki saƙon a anshe shi, ko dai da saƙon da mai hidin saƙon duk ba su
A'a, shi kaman shugaba Obasanjo, kaman tsufa ya fara kama shi, ya ma kama shi, mu yi magana na gaskiya. Ka gane? Kuma in dai ba dai an rena mutumin ƙasan nan wayo ba. Yanzu dukkaninsu ɗin su wayannan manyan 'yan siyasa, akwai wani wanda zai zo ya gaya ma mutumin ƙasar nan wani abu ya ce maka me? An yi mun gani ai. Ko ba a yi mun gani ba? An yi mun gani. A cikinsu akwai wanda a yanzu haka ma suna kotu saboda almundahana. Da yawansu an kama su, an kai su kotu an saboda sun da suka shiga sun yi ta'adi. Akwai wanda sun yi bakin ƙoƙarinsu.
A tsarin demokuraɗiyya ɗin.
Eh, amma in dai da za a bi abin yadda ya kamata, kamar yadda ita kundin mulkin ƙasan ta tsara, ai da yawa mutane da suka yi mulki ya kamata a ce yanzu suna kurkuku.
Suna kurkuku?
Eh, ƙwarai da gaske.
Saboda me ka ce haka?
Ha? To yanzu kamar mutane da yawa da kake gani ko labari kake ji, yanzu mun zo wani zamani ne da ko kana cikin ɗakinka abubuwan da kake ba ɓoye yake ba. A cikin ɗakinka. Ka ga dai ka kulle, ka rufe windo, ka me ka, amma kamar yadda wanda ma ka fita tsakar gida ka yi, saboda ba wani abun da yake ɓoyewa yanzu. Yanzu irin maganganun da kake ji ana cewa an kama mutum ɗaya da miliyoyi kaza na dala ko biliyoyi kaza na dala, kuma an zai gashi na yana yawo a kan titi. Ka gaya mun mutum nawa aka kama.
To ba ka gani irin wannan ne kamar shi shugaba Obasanjo ya gani ya ce tsarin demokuraɗiyya ya lalace ta yadda mutum ɗaya cewa
To ai tun a lokacin shi ya lalace, me yasa shi ya nemi ya ƙara wa kansa lokaci ya tazarce? Demokradiyyar ne ta bashi daman yin haka ko kundin mulkin ƙasar nan ne? Ba nema ya ma ya canza kundin mulkin ai don ya zarce. To kuma ina so kai tunani, mutane ne wani lokaci kana ganin mutane da yawa, mutane fa suna tafiya ne kana ganin su kamar masu hankali, amma haukace suke. Daga lokacin da ya sauka daga mulki zuwa yanzu, yau shekara nawa?
Shekaru da dama.
2007 ya sauka. Yau muna 2024. Kaga shekara goma sha bakwai.
Shekaru kusan 16.
Shekara 17, mun shiga shekara na 17. To a sa an ƙara mishi wata shekara 8 ɗin a yadda ya so, ta ƙare ko bata ƙare ba?
Ta ƙare har ma an ƙara
To in shekara 100 za a ƙara masa, in dai da rai da lafiya, wata ran wannan shekarun sai sun ƙare. Ka gane abin da nake nufi? So duk wanda zai zo ya gaya maka wani abu, mutumin da ya zauna a kan wannan kujeran ya mulki mutane, sai yanzu ne ya tuna da cewa ga abubuwan da ya kamata a yi, ko shi a lokacin shi bai ba, kuma duk daman da zai samu ya samu, amma bai ba. To wannan in dai ba a mai da kai wawa ba, baka san me kake wani magana zai zo ya gaya maka saurare shi. Me yasa lokacin da yake gurin bai ba? A ya samu opportunity. Shekara 8 ne. Duk abin da baka yi shekara 8 ba, in an baka shekara 100 ma ba za ka iya yin su. Shine gaskiyar magana. Saboda haka kawai dai shugabanni, abin takaici ne harkar ƙasar nan. Talakan ƙasar nan bai san ciwon kanshi ba. Yana zaune za a je a sai da shi. Kai ne za ka ɗauki ƙuri'anka, kuma ita ce 'yancinka. Ka je rana ya bige ka, ruwa ya bige ka, ka jefa mutum ƙuri'a.
Ya ci zaɓe kuma ka zo kana ini a ƙofar gidansa yana jefa maka kwabo-kwabo. Abun ya zo ya haɗu ga jahilci ga kuma talauci. An manna muku jahilci kuma an danna muku talauci. Kuma kai ka yadda wani ne zai iya maka wani abu ba Allah ba. Akwai zamanin da muka kai a nan ƙasan, waɗansu na sai ka ji mutum ya buɗe baki, kuma ba ƙaramin mutum ba. Kana ganin mutum mai hankali, sai ce wai Buhari ya kawo yunwa. Saboda Allah, Buhari yana da yunwa ko yana da
To zai da ce yunwa ta ƙaru ko ta
Ko ka ce Buhari ya kawo talauci, kaga ka ɗau ta hanya. Kai ka san Buhari ba da talauci, ba da arziki, ba da ƙoshi, ba da yunwa. Ta za ka ɗauki abu ka ɗaura masa? Ka saki wanda ya kamata ka koma gunshi ka nemi sauƙi a gunshi, ka je ka kama gaibu wanda ba zai bai ma kanshi kuma ba balle maka.
Bari mu shiga maudu'i na uku cikin shirin, Musa Kura. Akwai maganar cire tallafin man fetur, wanda yana daga cikin abin da ya damu 'yan Najeriya, ake ganin kuma ya sauya gudanar da al'amura da dama a ƙasar, ya sauya tunanin mutane da dama a ƙasar. Ka san yadda ake sayan man nan a baya, ka san kuma yadda 'yan Najeriya suke da dogaro da man fetur nan. Kana ganin cire tallafin nan shine kaɗai mafita da idan gwamnati ta yi za ta iya tsira da kuɗaɗen take samu a biya ba su suka ko a wasu aikace-aikacen? Kuma kana ganin wayan 'yan Najeriya ya isa ya ɗauki cire wannan tallafin man fetur ɗin a ci gaba da rayuwa haka?
Ah, to ya tawa to ai cire tallafi na mai da aka yi, ni abin da zan gaya wa jama'a shine, na farko dai an riga an cire ko? Kuma cire wannan sauƙi ya kawo jama'a ko kuma wahala? Wannan kowa shi zai yanke wa kansa hukunci, ba ni da kai da muke zaune nan ba. Kowa shi zai yanke wa kansa hukunci. To amma in mutum na yawo, kana fita daga ƙasar nan kana yawo, watan ɗan Najeriya an shagwaba shi da yawa.
Kana ganin an ma ƙasar gata sosai?
Wallahi an shagwaba mu da yawa, amma Allah ba za ka sani ba sai kana yawo. Mu yanzu wannan ƙara ko janye tallafin mai da aka yi, inda za mu gani a ƙasa, to da falila alhamdu ba wani abu. In shi ne mafi alheri a gare mu, babu wani abu. Ai ba yau ba ne aka fara ƙara kuɗin mai a ƙasar nan, amma dai a fita daga giya irin wannan shine ba taɓa yi ba. Amma lokacin Abacha, Allah gafarta masa da rahama, Allah ya ji ƙanshi, lokacin Abacha ai ya ƙara kuɗin mai. Da ya ƙara kuɗin mai sai ya PTF, sai ce duk abin da aka samu rara na wannan kuɗin man da aka ƙara za a wa jama'a aiki da shi. Da ni da kai duk da wayanmu a lokacin, kuma mun ga abin da aka yi da kuɗaɗen nan. Har yanzu ana cin albarkacin PTF a ƙasar nan a gurare da yawa. Kuma PTF ba abin da ba ta taɓa ba a ƙasar nan: hanyoyi, asibitoci, duk abin da ka sani na rayuwa ba wanda PTF ba ta taɓa ba a ƙasar nan. Ka san wannan, na sani, don dukan muna ƙasar nan. To amma bayan gushewan Abacha ya fara dawowa da martabar ƙasan, Allah zo ya ɗau abinsa. Ko? Muka zo muka sake shiga wani ƙangi daban, abubuwan suka sake rikicewa, aka yi ta tambele. Umaru shi ma Allah gafarta masa rahama, Allah ji ƙanshi, shi ma da ya yi tsawon rai da yanda ya faro, babu shakka da an ga canji.
To bayan shi, ka san badakalar da muka zo muka shiga a ƙasar nan. Shi Buhari ya zo ya karɓa, ya iya bakin ƙoƙarinsa, abin shi ba fi ƙarfinsa. To yanzu shi wannan sai mu jira mu masa adalci. Saboda yanzu ka ce za ka kama sukan wannan gwamnati a cikin watanni ba su 6 ko 7 ba. Ni sai na kaman ba a mata adalci ba. A bari a ga gudun ruwanta. A bata daga nan zuwa shekara 2 mu gani. Daɗin abun ai demokradiyya ne. Ko? Kamar ni yanzu, ni na san 'yanci na, ƙuri'a na shine 'yanci na. In ka zo na saurare ka, ka ce mun ga abin da za ka yi, ga gyaran da za ka yi, ga gyaran da za ka yi, na yadda na fita na je na jefa maka kamar yadda na jefa shi wannan shugaban, saboda na yarda da cewa zai iya yin wani taɓukawa saboda Kawo sauyi saboda irin yawon duniya da yi da kuma ɗan kasuwa ne ya yi kuma gwamna ya yi gwagwarmaya ya yi menene.
kawo sauyi.
Na tashi daga gidana na je na ina na jefa masa zaɓe, na tabbatar kuma an ƙirga ƙuri'u a gabana na gani. Sannan na tafi na koma gidana. To, kamar yadda na faɗa da farko, ita mulkin ƙasar nan lokacin da za ka shigo kana ganin za ka dinga mata ganin a ai kamar a jefa kuɗi ne yanzu ka sa hannu ka ɗauka. Sai ka shiga sai ka ga ashe a abun ba inda nake ɗauka nan kusa ba nan da nisa.
Hangen dala ne.
Hangen dala ne. Ka san ba shiga birni ba ne. To ni na san an shiga ƙunci na rayuwa. Wannan in dai kana ƙasar nan ka sani. To amma duk da haka ina so jama'a su yi haƙuri, a ba da lokaci, a ga menene manufansu. Domin yanzu in ka fara suka, ka gane ko? Ai za su ce da kai to yaushe ma muka hau. To amma mu 'yan Najeriya muna da daman da in muka ga daga nan in Allah ya muna raye daga nan zuwa shekaru 4 in ba a mana yadda muke so ba, kaga muna da iko, muna da kamar yadda na ce ƙuri'unmu su ne 'yancinmu. In kuma kaga za a zo a baka naira 1,000 ko 500 ka je ka sai da 'yancinka, wannan kuma ruwanka. Ba kai saka ihu ba in
Amma Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, kusan duk magana mutane suna kawo cewa an yi kuskure irin matakan da aka bi wajen cire tallafin man.
wuta ta wuta.
Suna ganin shi shugaban bai ma san abin da ke kasa ba kan abin da ya shafi biyan tallafin man fetur, amma daga saman dandamalin rantsarwa ya ce ya cire tallafin mai, wanda ake ganin wannan ya ɗauki matashin a hargitse, kuma hakan ya zo ya hargitsa al'amura a ƙasar nan, wanda jama'a kawai dan dai ba su da bakin magana ne, amma har yanzu ba a samu saitin abin ba.
To ai shi kullum in kai kuskure me kake nema?
Gyara.
Jama'a, shi bai isa, shi shugaba Bola Tinubu bai isa ya ce baya jin korafin da jama'a suke ba a ƙasar nan. Ko shi baya kallon TV directly yana ganin abin da yake faruwa, makarrabansa suna gani, ana rubutu, ana kuma suna, na tabbatar da kuma yana samun intelligence report na abubuwan da suke faruwa. Ko? To in har ya riga ya kuskure, kuskure in ya afku, abin da ake nema yadda za a gyara. Amma surutu da zage-zage da ɓata lokaci, wannan ba zai gyara abubuwa ba. Shi hakki ne ya ɗauka na jama'a. Shi ya san nauyi ya ɗauka. Kuma shi musulmi ne. Ya san ƙa'idan abin da nafsi ya zo da shi in ka ɗau nauyin mutane. Ya sani. Saboda haka in ya ɓata ya sani, in ya gyara ya sani. Yanzu mutane suna ga ba a musu adalci ba, cire tallafin man nan da aka yi.
Amma su kuma gwamnati suna cewa suna da hujjan cire tallafin mai. Akwai abubuwa a yata da suke faruwa wanda ke an ɗauko kuskuren tun daga baya. Kasan an ce tsalle ɗaya ake a shiga rigima, sai an yi dubu ba fita ba. To an riga an faɗa, fitowan har yanzu ya gagara. Akwai abubuwa da yawa da nauyin da gwamnati ke ɗauka ta ɗaura a kanta wanda ita gwamnati ta san ya fi ƙarfinta, ba za ta iya ɗaukan wannan nauyin ba. Duk wata ƙasa da za ka je ka ga wani abin da ya baka sha'awa, kuɗin jama'a ne ya gina shi. Ko me?
Gwamnati ce.
Gwamnati ce. Jama'a ne, ba gwamnati ba. Jama'a ce. Yanzu nan a ƙasan nan kowa abin da ya ga dama yake.
To ina ganin
In dai kana da kuɗi ko kana da fawa a hannunka, to za ka ci karanka babu baka. Ba wanda zai ce da Ba abin da zai ce ba wanda yanzu nan an muka rufe cikin studio ɗin nan naku nan, aka ce kowa ya fito da takardar harajinsa, in ba kamar mu da duk harkar da muke yi ake cire harajin ba, wa yake biyan haraji a nan ƙasan?
za ka yi komi ba komi. Ba magana haraji.
Babu. Kuma haka kawai gwamnati ta maka titi, titi.
To ina ganin ana gwada min kusan lokaci yayi da za mu ce hutun rabin lokaci.
To shikenan.
Muna tattauna ne tare da Musa Kurra Abubakar, shugaban ƙungiyar masu gwanjon kadarorin Najeriya baki ɗaya, akan manya-manyan abubuwan da suka faru a shekarar 2023. Idan mun dawo kuma akwai manyan batutuwa guda biyu da za mu tattauna. Batu na farko shine yadda aka cire sunan tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir Rufa'i, a cikin jerin ministocin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. Za mu ji menene dalilin, daga ina kuma aka samu matsala, kuma wani dalili aka kafa, sai kuma irin yadda ake tafiyar da shugabancin hukumar kwastam ta kasa, wato hukumar shige da fice kenan. Yanzu kuwa kafin shirin ya ci gaba, ku dakace mu.
Bayan zan samu tissue.
To madalla, barkamu da dawowa a cikin filin na tattaunawa, inda muke tattaunawa da Musa Kurra Abubakar, shugaban ƙungiyar masu gwanjon kadarorin Najeriya, akan manya-manyan abubuwan da suka faru a shekarar 2023. Mun taɓa wasu, yanzu kuma za mu dubi yadda aka ɗauki matakin cire sunan tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir Rufai, a cikin jerin ministoci na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Sannan kuma mu leƙa hukumar kwastam ta ƙasa, wato hukumar shige da fice, mu ga irin yadda ake tafiyar da sabon hukuncin, wato sabon shugabanci na wannan hukuma. A lokutan baya dai shi Musa Kurra ya sha fafutuka da faɗaɗa shi akan irin yadda hukumar kwastam ke tafiyar da al'amuranta, inda ya zargin cewa ana tabka badakala a lokacin shugabancin Kanar Hamid Ali, wanda ya zargin cewa ana sai da motoci manya-manya masu ɗan karen tsada akan kuɗi naira 10,000 10,000, da ma dai sauran wasu badakalolin. Idan muka tsunduma cikin filin, za ku ji irin yadda ake tafiyar da shugabancin na hukumar kwastam a wannan sabon shugabanci na ƙarƙashin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ma shi sabon kwantarola janar da aka naɗa. Musa Kurra, barka da dawowa a cikin filin namu.
Barkanmu dai.
To kai tsaye za mu je ga yadda kusan ita wannan gwamnatin da an sa sunan tsohon gwamnan jihar Kaduna cikin suna ministoci da za a tabbatar da su a wannan majalisa ta gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, amma daga baya kuma aka cire sunan shi. Ka san batutuwa da dama sun tayawa game da shi Naɗin tsohon gwamnan. Wasu sun ce akwai ƙungiyar CAN da ta yi aiki da takardar ƙorafi, ta ce bai cancanci ya riƙe mukami na ƙasa ba. An yi zargin cewa su ma dattawan Arewa sun koka da shi gwamnan, tsohon gwamnan yana da fitsara haka, kamar bai yana yi wa dattawan rashin kunya haka da sauransu, da dai matakai daban-daban. An ce shi kan shi Bola Ahmed Tinubu ya gaya ma El-Rufai cewa na amshi ƙorafe-ƙorafe da yawa da akanka, sai na yi karatu na duba sannan in gani shin za ka kasance ko ba. Aka ce daga nan ne ma shi tsohon gwamnan ya yi hushi, ya ce ba ya son wannan kujera ta minista. Batutuwa da dama sun ta yawo. Ɗaya bayan ɗaya kaɗan ɗauko mu abin da ka sani game da shi cire sunan El-Rufai daga cikin jerin ministoci.
To, duk abin da baka san kanshi ba, kar ka shige shi. Kuma duk abin da baka da cikakken masaniya a kai, kar ka yi sharhi a kansa. Domin aka ce kawo shaida, baka da shi. Gaskiyar magana 'yatawa shine ni na san Malam Nasiru daidai gwargwado. Domin akwai abin da ya taɓa haɗa ni da shi, na kuma san ko shi waye. Kuma iya sanin da na yi ma Malam Nasiru da ya riƙe garin nan FCT kuma ya je ya yi gwamna a Kaduna, mutum ne wanda duk inda ka sa shi ba za ka ji kunya ba. Domin dukanmu lokacin da Malam Nasiru ya yi minista na birnin tarayya, muna nan garin, kuma mun san yadda ya gyara garin nan. Duk mutumin da yake nan garin lokacin da Malam Nasiru ya yi minista a nan garin ya san ko waye Malam Nasiru. Domin ya yi abubuwa wanda yake har yanzu akwai abubuwan da za ka duba ka ce wannan Malam Nasiru ne ya yi. Ka gani? Ya yi abubuwa, ya ɗauko gyaran garin nan da kyau. Kuma kamar ni na san zai yi wahala dama a jitu.
Me ya sanya?
Saboda Malam Nasiru mutum ne da ya san abin da yake yi. Kuma in har ka ɗauke shi ka sa shi a matsayi, abin da ya ga ya dace shi zai yi, kuma ba za ka iya hana shi ba. Don sun yi da Obasanjo. Ya wa Obasanjo minista. Kuma na tabbatar da ko yanzu ka koma ka samu Obasanjo, zai gaya maka ko waye Malam Nasiru. In dai ka sa shi abu, to zai tsaya yayi tsakanin shi da Allah daidai gwargwadon iyawansa. Kuma shi mulki a yata, Allah shi kaɗai ne cikakke. Ko waye kai ɗan adam, tara kake baka cika goma ba. Allah shi kaɗai shi ne cikakke. Shi ne baya kuskure. Allah baya kuskure. Duk abin da ya daidai ne. Amma ba ɗan adam ba. Dole ɗan adam akwai tafiya inda ta kai, ko waye kai akwai guraren da za ka yi kurakurai.
Amma kana ganin me yasa ita wannan gwamnatin, bayan da an sa sunan shi ciki, ya je a tantance, daga baya aka samu, me yasa aka ɗauki matakin cire sunan shi daga?
A wannan kuma gaskiya kaga in na ce zan yi wani magana a kai, na yi kuskure don ban san dalili ba. Amma dai ni dai na san, duk da ban san dalilin da ya sa aka cire shi ba, na san ɗaya daga cikin dalilan da wataƙila ya jawo, kamar yadda ta bakinka zan ari bakinka da ka ce manyan Arewa sun ce fitsararre ne, baya da kunya. To Malam Nasiru in dai zai yi aiki ma jama'a, to fa shi fa ba ruwan shi da ko kai waye. Zai iya taka kowa ya wuce, madadin zai yi aikin da ya kamata. Amma kuma in ya taka ka, to jama'a fa dole su gani a ƙasa. Kuma shi duk inda ya zauna, shi ba wai za a je ba ne ana raɗe-raɗe akan abin da yi. Duk abin da ya za a gani a fili.
Gani ake yi ba a tana.
Gani ake ba ji ake ba. Ta kurma ne. Shi gani ya ba ji ba. Ka gani? In ka je Kaduna, kai ka san daga lokacin da ma Nasiru ya karɓi mulkin Kaduna zuwa yanzu, kai ka san Kaduna ba haka take.
To kana ganin cire sunan shi koma baya ne ga arewacin Najeriya, Ko kamar yadda wasu dattawan suka zargi baya da kunya?
A ba koma baya ne ga arewacin Najeriya ba. Koma baya ne ga Najeriya gaba ɗayanta.
Duka ƙasar rashin shi.
Duka ƙasar.
Me yasa kake da wannan ra'ayin?
Saboda ni na san da an sa shi a inda aka so a sa shi ɗin, kamar yadda muka samu labari cewa an so a ba shi kamfanin sarrafa wuta.
Ministan lantarki.
Ministan lantarki, ni na tabbatar da an ba shi, da yanzu maganar da muke da mun ga canji. To kuma akwai abin da ake ce da shi interest ko? Me interest da Hausa?
Kamar son zuciya.
Son zuciya. Irin na manyan ƙasar nan. Son zuciya ne ya sa ba za su bari ya hau wannan kujerar ba, saboda akwai mutanen da su suke tatsa, an riƙe musu ƙaho suna tatsa. Kuma aka sa Malam Nasiru a gurin, kai ka san shi ba a mishi labule, ko waye kai zai iya karawa da kai.
Mu shiga hukumar kwastam wadda muke ganin nan ne ka fi ƙarfi sosai da sosai, ko ka ɗauki tsawon lokaci kana wani yaƙi wanda ka sha bayyana cewar kana yi ne don ƙasar baki ɗaya saboda irin abubuwan da kake gani. Ka san irin badakalar da aka tafka a baya a shugabancin hukumar kwastam, kuma yanzu ma kana bibiya kana ganin irin yadda ake tafiyar da shugabancin. An kawo sabon shugaba a hukumar kwastam. Ya kake ganin shugabancin hukumar na tafiya yanzu?
To, shi kullum in ka zo fannina, don yanzu ka shigo fannina, kuma a wannan fannin na da ka shigo ni ne shugaba. Kuma cikin ikon Allah kullum ina roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa duk abin da zan yi in yi adalci. Kuma Allah shi ne adali. Amma dai kullum ina so in kwatanta adalci a duk abin da zan yi. Ka gane ko? Duk yaƙin da muka yi a baya da Hamid Ali, da ku aka yi 'yan jarida. Mun kai su har gaban National Assembly, mun zauna da su. Kuma mun gaya musu duk shigantakar da suke yi mun sani. Kamar yadda na faɗa a baya, wata ran mun je National Assembly, na ce da Femi Adesina da Garba Shehu sun ba wa shi Hamid Ali wata dama a villa, ya je yana cewa ya ajiye wa, ya tara wa gwamnatin ƙasar nan tiriliyan 3. In ka tuna, kuma da kai muka yi wannan hira. Na ce da kai inda mu aka ba wannan kayan a irin shigantakar da ake yi, za mu iya ajiye wa gwamnati tiriliyan 20 ko 30, kuma ina kan wannan matsayin har yau. Domin duk badakalar da ake yi mun sani, duk shigantakar da ake yi mun sani. Kuma shi yanzu wannan da ya shigo, shi ma muna kallon sa.
Shi wa kenan?
Shi wannan sabon Controller General na Custom ɗin. Mun zuba mar ido, yanzu ya ɗauko nashi salon, muna kuma kallon sa. Kuma ba za mu yi shiru ba.
Me yasa ba za ku yi shiru?
Saboda ba za mu tsaya muna kallo kamar yadda na gaya maka, ni Musa Kura, ni tun 1999, tun da wannan salon dimokuraɗiyyar ta shigo, ban taɓa fasa zaɓe ba. Na sha faɗa. Akwai lokacin da za mu tafi Dubai ni da mai Sahad Stores, Alhaji Mijinyawa. Akwai wani Balarabe da yake da chain of supermarkets a UAE, yake so ya saida gaba ɗaya ya rufe. Muka yi magana da wani manajansa, ya ce in samo mai saya. Sai dab da za a yi zaɓe na 2015, shi Alhaji Mijinyawa ya ce mu tafi. Na ce wallahi ba zan je ba, ko nawa zan samu ba na buƙata. Sai na jefa ƙuri'a. Ban taɓa fasa jefa ƙuri'a ba. Ashe ko kaga ina da 'yanci.
Kana da 'yancin kai magana.
Ina da 'yancin yi magana a gaban kowaye. Saboda ina biyan haraji kowace shekara a sana'ar da nake yi. Haraji wajen huɗu ko biyar nake biya.
Kuma kuɗin kuma gwamnati nake biya. Sannan ina zaɓe, sannan kuma ina so in gaya maka cewa na zaɓi wannan shugaban, kuma wannan tsakanina ne da Allah. In na zaɓe Dan yaƙini da nake da shi, in ya zo zai iya gyara abubuwa a ƙasar nan.
Dan yaƙini da kake da shi.
Kuma in ban zaɓe shi ba, Allah yana ji na. Na bar gidana, na tafi, na je na ina na jefa masa ƙuri'a, saboda ina ganin zai iya warware waɗansu takaddamomi da ake da su a ƙasar nan. To bayan da za a kuma in ga ana wani abun da ba daidai ba a ce ni ba ni da hujjan yi magana, wallahi ina da shi. Ni ɗan Najeriya ne cikakke, kuma sannan ina da takardar jefa ƙuri'a, kuma ban taɓa fasawa ba. Kuma na zaɓi wannan gwamnatin.
To amma
Kuma wannan shugaban kwastam ɗin da ya zo yanzu, shi ma yaƙin da muka yi da Hamid Ali, na ga alama yana so mu yi mu da shi, kuma za mu yi.
To amma kaman can baya mun san irin fafatakar da ka yi ta irin yadda ake cefanar da kayayyaki ba wasu ka'ida ba, wasu ana ma sacewa, wasu ana ɗauka a bawa wanda ake so ko aka ga dama. Ita yanzu wannan sabon shugaban hukumar kwastam ɗin da ake gani yana tafiyar da shugabancin hukumar?
Ah, ni ba na kwana sai da zakara. Duk abubuwan da suke muna nan muna tara musu hujja. Sai mun gama tara hujjanmu a tsakanin mu da su, sannan za mu fito mu gaya wa duniya ga abin da suke aikatawa.
To amma kana
Saboda mun ɗauka abubuwan za su canja, to amma nema suke ma su fi da lalacewa a yanzu haka.
To me ke janyo haka a hukumar gwamnati?
Son zuciya.
To babu masu sa ido ko an babu masu yin magana ko hukumar gudanarwa ta ma'aikata? Kowace ma'aikata na da hukumar gudanarwa da ke sa ido.
To ai abin da ake yake faruwa ya tawa yanzu, kamar ni yanzu in ka kira ni ka ce za ka bani aiki, sai ka nuna min cewa aikin nan da za ka bani ga hanyar da za mu bi mu yi rashin gaskiya, sai na ce ban yarda ba. Sai ka zaga, sai ka samo wani na ƙasa da ni, memba ɗina, wanda watakila talauci ta mai katutu, kana kiran shi da abin da kake so ku yi za ku yi. Duk abin da kake so ku yi zai miƙa wuya ku yi. Amma ni in na ga abin da ake nema a yi ɗin ba kan hanya, ina iya cewa ba zan yi ba. Kuma ina so ka sani, kuma masu sauraron mu sani, ni ba na buƙatar wani abu a gun custom. Ni Musa Kura, cikin ikon Allah ba wai
To wasu suna iya cewa ko kana ta wannan fafutukar ce, ko kila ka je neman wata kwangila ko wata abun bai yi ba.
Ni ban taɓa zuwa custom na nemi wani abu ba. Kuma sun kira ni, kuma na gaya maka kai da muka yi interview cewa sun rubuto wasiƙa, kuma wasiƙar tana da lokacin Hamid Ali, cewan suna nema na takardun da na ce ina da su na badakalar da ake yi, in zo sashen bincike na custom da takardun, in zo mu haɗu da su.
Ka kare kanka.
Ka san ansan da na bayar. Na gaya musu tun a lokacin Hamid Ali, na ce ba su isa su gayyace ni ba, takardu na hannuna, kuma na hira da 'yan jarida, kuma na gaya musu. Amma abin da nake gaya musu tun a wannan lokacin shine, in takardun da na baza duniya ta gani ƙarya ce, ƙage na musu, mu haɗa kotu. Amma su ba su da hurumin da za su neme ni, saboda ina tuhumar su da rashin gaskiya da almundana. Saboda haka ba su da hurumin da za su gayyace ni. Ban kuma je ba. Ban je ba. Kuma na ce in sun ga suna da hurumi su zo, sun san ofis ina, su zo su kama ni. Ni ba ɗan fasa ƙwauri ba ne, kuma ni ba custom officer ba ne, ni auctioneer ne. Kuma ina da lasin, kuma duk shekara sai na canza lasin, sai na sabanta lasin ɗina.
To kana ganin a wannan sabon shugabancin ba a ɗauki sahun da za a daidaita ɓannar da aka yi a baya?
Ba ɗauka ba.
To ka shiga ciki ka sani, ko dai wasu za su iya cewa kila daga waje ne kake fassara
Yanzu ai abin da nake gaya maka, ni ba na ƙwaina sai da zakara. Ni duk abin da kaga na faɗa ina da hujja.
Kana da hujja.
In ba ni da hujja, ko a gabana ake, ni ba ruwana da shi. To amma yanzu abin da muka yi ta tsawatarwa a baya Shi aka zo ana aikatawa yanzu kusan fiye da abin da aka yi a baya din.
To har yanzu dukiyar da ake watan da bata kare ba a hukumar kwastam da ake ta kwanakin ba, mun san kayan zargin kusan motoci 300 da wani abu.
338.
An saida su kamar kila
3,380,000.
To in aka haɗa kusan ba su wuce kowace
Akwai mai 53.
50,000.
Guda 53.
Mutum guda.
Motoci, kamfani guda.
Aka ba su.
53 akan 530,000.
Kuɗin ba su wuce 10,000 ba.
10,000 kowace mota. A cikin motocin da ke maka magana akwai Venza, muna da hotonta, muna da allocation letter din. Ka gani? Sannan kuma wani abubuwa da ake yi ba ɓoye ake yin su ba, ka gani? Yanzu an zo in ka ga badakalan da ake yanzu, sai kawai mutum ya tafi wani command na custom kawai da takarda ya je kawai ka ga motoci kawai ana ɗiban shinkafa da man gyaɗa. In ka ga inda ake yi, ka je su Bauchi da ko ina, muna nan muna tattara abin da za mu yi.
Tattara.
Kuma ai akwai doka ko? Ka ce wai direct auction allocation. Me direct auction allocation? A wani
Babu shi cikin
doka ne ya ba da wannan ikon? Ai akwai BPP tana nan, kuma yanzu akwai POCA ai, Proceeds of Crime Act.
Amma duk waɗannan
Sai a ajiye su duka a gefe. Idan an rena wa gwamnati ko an rena wa doka, an rena iko wayo, sai a ajiye wa'annan kawai, sai kowa ya zo yana yin abin da ya ga dama.
Abubuwan da kake magana kan
Kuma yanzu sun yi wani kuskure, ai ka ƙyale su.
Abubuwan da kake magana, kwanakin baya mun ji wato zauren majalisar dokoki ta ƙasa ya fara bincike kan irin abubuwan da ake wasu ma'aikatan wannan suka aikata. Ina wannan bincike ya kwana?
Ah, kai baka sani ba kai? Ba zuwa muka yi suka ce sun daga, an yi adjourning, za a sa date ɗin da aka sa, muka koma muka je muka nemi gurare muka zauna, muka ga jama'a, mun ɗauka wannan
zaman ne.
Zaman ne za a yi. Daga baya aka zo aka ce mana an ɗaga, kuma ba shi ba ne, ba wannan zaman ba ne. Har yanzu kuma ba mu sake jin wani magana ba. Amma kai rana aika nan ba kumfan baki shi ce deputy leader, shi leader na house ya dinga yi ba, cewa custom sun raina musu wayo, kaza kaza kaza. Ka sake jin magana?
To me yasa ake samun matsala da ɓangaren su da ke binciken da ɓangaren da ke aikata rashawai, baka jin, sai ka ji shiru? To yana
Su suka sani, su suka san me ke tsakanin su. Amma mu sana'ar mu ne, kuma muna biyan gwamnati haraji kowace shekara, kuma license ne, gwamnati ce ta ba mu license. Kuma akwai doka, ma'aikata da take lura da wannan dokan.
To cikin minti 1 ko 2, kaga yadda shugaba Tinubu ya ɗauki matakin korar ita ministan ba da tallafi Betta Edu kan irin abubuwan da ake zargin ta aikata. Shin kana ganin ya cancanci a yaba mashi da irin wannan mataki?
Ni na ba mishi.
Ko dai?
Ni na ba mishi.
Me yasa ka ce?
Kuma kaga in da ya ta inda ya faru, kaga ya kasance ba sani ba sabo. In dai har zai cire Edu, to kusan ba wanda yana iya cire ɗansa ma ko 'yarsa.
Ba wani ministan da ya ce.
Ba wani ministan da in aka kama shi da almundahana kamar yadda aka kama ta suka dakatar da ita, kowaye mutum aka kama za a dakatar da shi. Ni yaƙinin da nake da shi kenan akan wannan abin da ya nuna wa ƙasar nan, ya nuna wa duniya.
To a ƙarshe, wani kira gare ka ga su masu riƙe da madafun iko wajen sun sauke nauyin da ya rataye kansu?
Su tsakaninsu da Allah. Duk mutumin da ya ɗau nauyi ya san nauyin da ya ɗauka. In ya adalci ya sani, in bai ba ya sani. Da ni da kai sun fi ƙarfin bayan da za mu yi, amma kuma ba su fi ƙarfin Allah
Kuma muna iya magana.
ba. Kuma za mu yi magana. Wannan kuma ra'ayinmu ne, right ɗinmu ne, ba wanda ya sai hana mu.
To ina ganin Musa Kura, lokaci ya riga ya shirin tattaunawa kenan ya zo muku tare da Musa Kura Abubakar, shugaban ƙungiyar masu gwanjon kadarori na ƙasa. Da fatan lokacin kuma idan mun gaito ka za ka ba mu irin wannan lokaci.
Ko da yaushe kuka ce ne, in Allah ya yi ina da hanyar zuwa, insha Allah zan.
To da haka ne kuma za mu naɗe tabarmar shirin a madadin dukkanin yan uwa abokan aiki da suka tallafa mu wajen ganin dukkanin shirye-shiryen ya zo muku, musamman ma injiniyoyinmu da suka kula mana da na'urar sauti. Ni Yahaya Hassan iya ke cewa mu kasance lafiya.